أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, muna miƙa godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana lokaci mai albarka, wadda a yau muna 16 ne ga watan Jumada Sani, ko 17, shekara ta 1447 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 7 ga watan 12 na shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda muka saba wa irin wannan ranar, Kitabut Tauhid muke gabatarwa, littafin da ke koyar da mu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin ibada da dukkan wasu al'amura. Ya zamto Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya kamata a yi bauta, shi kaɗai ya kamata a roƙi abu abunsa, kaɗai ya kamata a nemi taimakon da babu wanda zai iya in ba shi ba. To yau babin da za mu tashi babi ne da zai magana akan cewa la yuraddu man sa'ala billahi. Duk wanda ya roƙe ka dan Allah, kada a hana shi. Ana duk wanda ya ce dan Allah a yi min abu kaza, to kada ka hana shi wannan abu, inda ya haɗa ka da Allah. Akwai hadisi guda ɗaya a wannan babi da kuma ayoyi barkatai masu yawan gaske. To za mu fara karanta yi hadisin, daga baya kuma ayoyin su biyo baya insha Allah. Hadisi ne daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala billahi, duk wanda ya yi roƙo don Allah, fa'aƙuhu, to ku bashi. Wa man ista'aza billahi fa'aizuhu, duk wanda ya nemi tsari na wani abu dangane da kai domin Allah, to ka kiyaye, ka tsare shi. Wa man da'akum fa ajibu, duk wanda ya kira ku zuwa wani lamari nasa, to ku amsa masa. Annabi ya ce wa man sana'a ilaikum ma'rufan fa kafi'u, duk wanda ya aikata muku al'amura na kirki, to ku taimake akan wannan lamarin. Fada'u lahu, ku taimake shi da addu'a, hatta turau annakum qad kafa'tum, har sai kun tabbatar da cewa eh, kun taimake shi din fa. Hadisan rawahu Abu Dauda wan Nasa'i bi sanadin sahihin. To malam ya ce zahirin lafazin wannan hadisi ya yi hani ne akan mayar da roƙo idan an roƙe ka dan Allah. To amma idan aka game gaba ɗaya, zai iya zama umuman yana buƙatar a yi bayani sosai ta yadda za a fito da abin da ya tabbata cikin Alƙur'ani da hadisai. Shine malamai suka ce ya zama wajibi idan mai roƙo mabuƙaci ya zo ya roƙi abu ma, ya zama wajibi ma a bai, musamman in a baitul mali ne. Abin da ake nufi da baitul mali Shine dukiya ce aka ajiye ta ta talakawa a gurin shugabanni, wacce ake ɗauka ake musu wasu abubuwa a ciki, ake tarawa. To idan mutum ya shiga matsuwa, ya shiga takura, yana da damuwa, mu yanzu baitul malin mu ta kusa kusa ita ce local government. To mutum ya halatta ya je local government ya roƙo, ya ce dan Allah a taimake shi da abu kaza, zai yi abu kaza. To wannan fa idan ya je ya zama dole ma sai an bashi kawai, wannan wajibi ne. In ba wahi ba an saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana so a bashi daidai gwargwadon bukatarsa. To sannan idan kuma dukiyar ba ta baitul mali ba ce ba, amma kuma shi wannan wanda ya je roƙa ɗin yana da wani haƙƙi akan wanda ya roƙa ɗin, kamar mutum ya je ya roƙi ɗan uwansa abu, ɗan uwansa ne sun haɗa dangantaka ta jini, ko kuma dai shi ma yana da wani kaso a wannan dukiyar, wala Allah da shi aka tara ta, ko kuma da wani haƙƙi nasa wannan dukiyar ta taru, to shi ma wannan ya zama wajibi a bashi daidai gwargwadon abin da ya tambaya don a biya masa buƙatarsa, saboda shi ma yana da wata falala akan wannan dukiya. To amma idan malamai suka ce idan kuma wanda ya roƙon ba shi da wani haƙƙi akan wanda ya roƙa a kansa, to wannan kuma mustahabbi ne, an so wanda aka roƙa ɗin ya bayar akan gwargwadon buƙatar wannan wanda ya roƙa ɗin. Matuƙar wannan abin da zai bayar ba zai cutar da shi mai dukiyar ba, kuma shi ma wanda za a biya ɗin ba zai samu cutuwa ba an hana shi ɗin. Misali, in ka bayar za ka samu damuwa, za ka cutu. In baka bayar ba kuma nan shi ma wanda ya zo ya tambaya ɗin zai cutu. To sai a san yadda za a haɗa tsakiya kaɗan ya ga masa ko ƙaƙa ne dai, dama ba shi da haƙƙi a ciki, ganin damar ka ne nan. To wannan a mustahabbi ne. In kuma ya kasance mutum ne wanda yake matsatse, shi ne mudarran kenan, matsatse wanda ya takura ya shiga halin ha'ula, amma kuma ba shi da yadda zai yi, ya zo ya tambaye ka daga cikin dukiyarka ko da ba ka da haƙƙi a kansa, to ya zama wajibi a nan sai ka ba shi wannan abin da ya roƙa don ka kawar masa da damuwarsa, kada ka jefa shi cikin matsala. Sannan kuma akwai wani abu da mutanenmu suke masu ɗan hali, ana yin wani kasuwanci wanda ake ce masa bai'ul mudtarri, cinikin wanda ya takura. Idan mutum ya zo ya ce ka taimaka masa da wani abu, yana da wata buƙata, kuma buƙata ce wacce ta matso shi sosai, sai ga an hana shi. In ya ce a ranta masa, ba za a ranta masa ba, dole sai dai daga kadararsa ya sayar, ko gona ko a kiwo ko wani abu dai da yake amfani da shi. To in an tashi kuma sai ga an masa cinikin wanda ya matsu. To wannan zalunci ne. Sai ga idan abinsa zai kai 100,000, sai a taya 50,000, saboda an san wai ya matsu da kuɗi. To duk wanda yake irin wannan cinikin, saboda kaga wane ya takura yana buƙata, kuma ka kama ka masa ciniki ka matse shi, to haramun ne. Duk ribar da ka ci akan wannan abin, Allah ba zai taɓa sanya mata albarka ba. Duk dukiyar da ka tara ta wannan hanyar ciniki na cizgunawa, to har abada wannan abin ba zai albarka ba. Gwara ma ka bashi, ka taimaka masa ko kuma ka ranta masa. To wannan kenan ya zama kamar wani infaki ne. Abin da ake nufi da infaki shine taimako ta kowanne hali, ba iya ciyarwa shine infaki ba. Taimako duk inda yake infaki ne. Saboda haka shi kuma infaki, malamai suka ce shine mataki wanda ya fi ƙololuwa a cikin addini, a cikin muƙami. A cikin addini akwai muƙamai daban-daban daban. To ciyarwa ko tallafawa da dukiya ta fi girman matsayi. Saboda haka duk lokacin da mutane suka zo, idan ka ba su, na farko ka karrama su, sannan kuma ka zama mai kyauta, za su yabe ka da kyauta, kuma Allah ma zai yaba maka. Amma kishiyar haka shine rowa da kuma san kanka. Duk lokacin da wanda yake da buƙata ya zo ya ce da Allah taimaka mun, kuma kana da shi, ka ƙi bashi, To na farko za ka shiga layin marowata da kuma layin waɗanda suke masu son kansu, ba sa son taimakawa. To kaga mataki na farko kenan yabo ne wanda har Alƙur'ani da hadisi sun yaba ma. Mataki na biyu kuma zargi ne wanda Allah Madaukakin Sarki da kansa ya zargi wanda yake da rowa da kuma san kansa. Kuma Allah Subhanahu wataala ya kwaɗaitar da bayansa akan ciyar wannan saboda girman amfaninsa da kuma yawan ladan da suke cikin harkar ciyarwa idan mutum ya zo ya nema a gurinka. Shine Allah Subhanahu wataala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Masu imani aka ce ku ciyar daga daɗaɗan abin da kuka samar da hannunku, abin da kuka samar a cikin kasuwancinku, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da kuma abin da muka fitar muku daga ƙasa wanda muka mallaka muku, to ku ciyar da shi. Allah ya ce: wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna. Kada ku ke nufatar mummunan abu ku ce da shi za ku ciyar. Ma'ana, kada ka samo haramun ka zo kai infaki da ita. Ba a ciyarwa, ba a ba da taimako da abin da ka samo na haramun. Haramun ne za ka ciyar da mutane guba. Walastum bi akhidhihi, abin da baka ma mallake shi ba, ba mallakinka ba ne ba, amma ka ce za ka rarumo ka baiwa wani, to wannan guba za ka bai. Kuma ciyar da dukiya, hatta iyalanka in kana ciyar da su da haramun, to su kansu ba su yi albarka ba balle kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata gangar jiki da ta rayu da haramun, to fannaru aula biha, wuta ita ce ta fi cancanta da ita. Amin, Allah ya tsare mu. Wa alamu, Allah ya ce ku sani cewa annallaha ghaniyun hamid, shi fa mawadaci ne kuma abin godiya ne a gode masa. Dalilin da yasa kake rowan nan, Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Shaydan kullun yana muku tanadin talauci. In aka ce a taimaka, in zaka bayar sai ka ji in na bayar kaman zai kare. To shaydan ne yake raya ma haka. Wa ya'murukum bil fahsha'i, yake ta umartar mutane da alfasha, ayyuka na sabo. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, shi kuma Allah Subhanahu wata'ala yana muku tanadin rahama daga gare shi, wa fadla, da kuma falala. Wallahu wasi'un alim. Shi Allah madaukakin sarki mawadaci ne kuma mai yalwatawa ne, sannan kuma masani ne ga dukkan wato halin da dan adam yake ciki. A wata ayar Allah ya ce: wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Lalle ku ciyar cikin abin da Allah madaukakin sarki ya baku. In dai ka bayar, sai Allah ya mai maka gurbin abin da ka rasa, insha Allah. Duk lokacin da aka ce yau gashi ka taimaka da wani abu, an yi wani abu na alheri, ko ka taimaki wani wanda yake cikin damuwa, to insha Allah sai Allah madaukakin sarki ya maye ma gurbin abin da ka rasa din sama ma da shi. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala da ya jero ayoyi sai ya haɗa har ciyarwar ma, ya haɗa su da su sallah da su zakka. Yake cewa: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba kuke kallon gabar kuna yin sallah ba shi kadai ne biyayya ba. Allah ce ba iya wannan ne kawai shikenan ka zo kai sallah ka sallama Allah ba, a'a. Allah ce walakinnal birra, abinda ake nufi da biyayya da kuma nagarta shine man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, ya imani da mala'iku da kuma littattafan da Allah ya saukar, sannan kuma ya imani da annabawan Allah. To ga babban abun da ake so a nusar da mu shine wa atal mala ala hubbihi, mutum yake ba da dukiyarsa akan yana so, ba matsa masa akai ba, yana yin sadaka, yana taimako kenan. Suwa za a taimakawa? Allah ce zawul qurba wal yatama wal masakina wa ibn sabili was sa'ilina wa fir riqabi. Wa ibn sabila, zawul qurba su ne na farko, makusantanka kenan. Mafiya kusa da kai shine farko iyalanka, iyayenka, ƴan uwanka na jini shaƙiƙai, sai kuma ƴan uwanka li abbai da li ummai. Aka ce shaƙiƙi shine wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi.
Li'abbi kuma uba kuka haɗa da shi. Akwai li'ummi wanda iya uwa ce ta haɗa ku. To waɗannan su ne farko idan dai har ka samu dukiya su fara.